A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fata alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah ta'ala, a yau da yardar Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani bayani mai ban mamaki, wata ansa na tambaya da 'yan uwa suka daɗe suna nema ko suka daɗe suna so su sani. Sai dai lokaci bai sa ya sun sani ba. To amma yau da izinin Allah kowa zai san matakin da yake akan wannan lamari da izinin Allah. Da yake insha Allahu ɗan uwa mun sa shi a group, sannan kuma mun yi ƙoƙari mun tura ma wasu 'yan uwanmu, to amma wasu ba su ji daɗin hakan ba, wasu kuma sun ji daɗin hakan. To amma dai kowane lokaci masu son gaskiya suna son su ga gaskiya ne, wayanda kuma ba su son gaskiya ba su shirya gyarawa ba, to duk inda gaskiyar ma take suna ƙoƙari ne su kubuce mata. Insha Allah ta'ala, a wannan asararu da muke yi, mun gaya ma 'yan uwa akwai abubuwan da ba sa da kyau a ciki, duk da yake cewa ba wanda ya ce masu kyau ne, amma dai wasu marasa gaskiya sun tabbatar da ingancin abun. To amma wannan abun laluri ne ake yi shi, ba wai ya zama abu ne na addini ba kamar yadda wasu suke ɗauka, kamar yadda ake kira wasu malamai a alhalin kuma bokaye ne, ko bokaye sun mahi bokaye kafirci da shirka. Saboda haka wannan ya zama dole muka fito da wannan darasi. Wannan mun yi darasi daga darasi na 1 har zuwa dai inda Allah ya sa muka tsaya a cikin wannan littafi. To amma dai a cikin darasin mun ɗauka darasi na 12, domin muna ganin wannan shine mai sauƙi, sannan kuma yadda kowa zai fahimta, ba kowa zai yi saurin fusata ba. Sai zuwa gaba idan mai son gaskiya ya ci gaba da saurari, to zai ya ainihin komawa ga gaskiya. Idan kuma wanda baya son gaskiya ya ji, to zai ci gaba da fankaman shi a illa masha Allah. Amma yan uwa, insha Allah muna roƙo ga yan uwa su taimaka, wannan aiki zai taimaki yan uwa musulmi sosai, su taimaka su yi sharing din wannan bidiyo domin ya je da yan uwa da dama su tabbatar da gaskiyan da muke tsokaci a kai. Insha Allah wannan sai bambance muna wani aiki ne a cikin asararu yake da halal da haramun, wani ne sihiri, wani ne ba sihiri ba. Ya kamata yan uwa su sani. To gabatarwa a wannan darasi za mu tattauna batu amfani da ayoyin Alƙur'ani da kayayyakin gargajiya wajen neman kariya, shahara, soyayya da bajinta. Shin hakan halas ne ko haramun? Za mu bayyana a cikin sauƙi da hikima insha Allah ta'ala. Wato a cikin ayoyin Alƙur'ani amfani da su ta hanyar asararu akwai sihiri, akwai shirka, akwai kuma wanda ya halasta. Shi ma kayayyakin gargajiya akwai sihiri, akwai shirka, akwai wanda ya halasta. Insha Allah duk za mu bayyane muku a cikin wannan bidiyo da izinin Allah. Na ɗaya, ya amfani da ayoyin Alƙur'ani don soyayya ko shahara. Misali, rubuta suratu Yasin ko ayatul kursiyu domin a janye soyayya daga mace ko namiji, a samu shahara daga al'umma, a kare kai daga sharrin mutane. Tambaya, wannan halas ne ko haram? Amsa, idan aka rubuta aya da niyyar sifa ko kariya tare da fahimtar cewa Allah shine ke karewa, wannan rauni ne amma ba sihiri ba. Menene fassarar wannan yake nufi? Idan ka rubuta wata aya ka daura a kasuwarka, to wannan ka yi nufin da cewa lallai Allah shine ke bada kasuwa, baka hada da komai ba, Allah shine ke bada kasuwa, baka hada da sunan wasu mala'iku ba ko wasu sunaye da ba a fahimta ba wanda suna cikin sihiri. Kuma ka tabbatar da cewa Allah shine ke bada kariya, ko shine kayi ne don ka samu kariya ko jama'a, kuma ka tabbatar da cewa Allah shine ke bada kariya, to wannan rauni ne amma ba sihiri ba. Wato to kun ga wanda ake ce laluri, wanda rauni ne amma ba sihiri ba. Idan kuma aka rubuta ayoyi don jawo soyayya ko shahara, to wannan ya zamo sihiri, amma ko an maida kalmomin Allah kayan sihiri, to haramun ne. Misali, haɗa kayan gargajiya domin bajinta ko soyayya. Misali, haɗa tafarnuwa, turare, ganyayyaki don a saka bajinta A saka a ruwa ko a jiki, yin amfani da kayan gargajiya don jawo mace ko kare kai daga hasada, yin mafarki ko wahalar da wani mutum, ko mai sihiri ko makaru da sammu da sauransu da kayan gargajiya, ko a shuka wannan kaya a ƙasa don musguna ma wani ko haukata wani ko dai cutar da wani ko cutar da lahiyar shi. To hukuncin wannan, inda niyyar aikin an yi ta ne da niyyar samun wani abu na duniya wanda shari'a bata haramta shi ba, kamar ka shafa ya zama turare ne a gare ka, ko neman ɗan wani a farin jini haka da sauransu. To wannan shi ma ba haramun ba ne, to amma yana daga cikin lalura. To amma idan kuma don aka cutar da wani, to wannan haramun ne. Amma duk wanda ya cutar da wani da irin wannan ya aikata babban zunubi kuma ya aikata haramun. To misali daga cikin ayoyin da ake amfani da su don sihiri, misali rubuta suratul Yasin ana sa sunan mutum da sunan mahaifiyarsa domin mallakar shi ko yi masa wani abu ko daurin baki. Wannan sihiri kuma tsafi ne, wanda bai sani ba to daga yau ya sani. Ko rubuta ayoyin Allah ana budawa ana sa sunan mutum, to wannan sihiri ne. Ba wanda ya kuma ya isa ya ja da wannan ya ce ba sihiri ba ne, domin muna da hujjoji, sannan kuma daga ma littattafan sihirin muna da su, kuma an san mu da cewa mu ma ba a bar mu a baya ba akan wannan fanni. To amma dai wannan da sihiri ne kuma tsafi ne. Sannan kuma ko rubuta sunan Allah a hada da sunan wani annabi ko sunan wani mala'ika, ko a rubuta suna ayoyin Alƙur'ani a hada da wasu lambobi ko wasu sunaye da ba a fahimta ba ko wasu talasamai, to wannan ya zama sihiri. To saboda haka yan uwa a kiyaye. To na uku kuma, amfani da ayoyin Alƙur'ani don ruƙiya ko kariya a kasuwanci. Misali, rubuta Ayatul Kursiyu a rataya a kasuwa, rubuta Fatiha a zuba a ruwa a sha don samun fahimta, karanta ayoyi don neman lafiya. Shari'a, idan aka karanta ayoyin Alƙur'ani a cikin tsafta da tawakkali, Allah shi ke bayarwa, to wannan halatta. Wannan shine ruqiyya na asali. Idan aka haɗa kalmomin banza, nambobi, sunaye, annabi da jini, wannan sihiri ne. Haɗa ayoyin Allah a ce za a ɗauko wani ɗan garin icce a zuba, to wannan ya nemi taimako daga aljanu. Haɗa da jinin wani abu, wannan ya zamo taimako daga aljanu. Haɗa da wasu kayan abubuwa, ko a haɗa wasu talasamai a cikin ayoyi, ko a sa wasu nambobi ko gicciye da sauransu. Wasu ma talasaman na shidanu ne, ba wanda zai bambance maka cewa wannan talasami ba, wasu ma talasaman ba a san ma'anansu ba, ana da yi ne. To wannan ayyukan shidanu ne. Idan kuma a talasaman a kamar yadda wasu suka ce a wani harshe ne aka rubuta, to me zai hana a rubuta harshen da kowa zai fahimta, ya fahimci abin da yake ciki? To wannan sihiri ne. To misali na sihiri, rubuta ya falak, ya nas, ya kursiyu, sai a hada da haruffa marasa ma'ana. Wannan ba ruqiya ba ce, sihiri ne kuma tsafi. Dabarun gane laya ko sihiri, a na ɗaya shine laya ko kariya tana iya zama sihiri idan tana da haruffa da ba a fahimta ba, hoton taurari, gicciye ko kambi, lambobi, sunaye da ba su da tushe, buƙatar hadaya kamar jini, tsuntsu ko gashi. Idan haka ya faru, to wannan sihiri ne. Darasi, wannan darasi yana koya mana lallai sihiri ba ƙaramar hasara ba ce kuma ba ƙaramar zunubi ba ne, domin mai sihiri baya da rabo a lahira. Za mu kawo ayoyi domin kowa su ƴan uwa su fahimta. Mai sihiri ba shi da wannan rabo a lahira. Ba wanda aka ce baya da rabo a lahira in dai musulmi ne sai dai mai sihiri. Ko kafirai ma, a idan masu wani ma Allah zai iya yafe mashi, amma shi mai sihiri ba shi da rabo ma a lahira kwata-kwata. Ƙur'ani magani ne, ba kayan kasuwanci ba, kamar yadda wasu yan uwa suke ɗauka suna yin ainihin yin wasu surkulli a hada da ayoyin Alƙur'ani ana cutar da wasu, haukata wani ko ci amanan wani ko azama wani rashin lafiya. To wannan sihiri ne. Sannan zaka ci gaba da samun kuɗinka.
Kana cin abincinka, kana yin lalurorinka na duniya, to amma ka sani baka da rabo a lahira. To wannan ya tabbatar mana da cewa sihiri ba ƙaramar hasara ba ce. A sihiri, neman soyayya ko dogara ko shahara, kawai a dogara da Allah, a nemi ilimi da karanta Alƙur'ani da niyyar tsarkakakkiyar zuciya, ba don neman wani shahara ba ko wani soyayya. Wato kuma a ayan Alƙur'ani tana cewa kuma mun saukar da daga cikin Alƙur'ani abin da yake warkarwa da rahama ga muminai, Suratul Isra'i aya ta 82. To wannan insha Allahu shine ya tabbatar mana da cewa sihiri ba ƙarama hasara ba ce, sannan kuma mai sihiri ba shi da rabo a lahira. Bari mu shiƙa cikin ayoyin mu tabbatar da haka. Idan muka duba a cikin Alƙur'ani a Suratul Baqara aya ta 102, Allah yana cewa wala qad alimu liman ishtarahu ma lahu fil akhirati min halqi wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamuna. Fasara, Allah ya ce kuma lallai sun riga sun san wanda ya sanya sihiri ba zai samu wani rabo ba a lahira. Lallai ya ce lallai mummuna abin da suka saya a kansu ne ba su sani ba. Ce lallai mummuna abin da suka sayi ne da kansu ba su sani ba, da ma dai sun sani sai su bar sihiri. Idan kuma muka duba a Suratul Falaq aya ta 4, ya ce wa min sharrin nafasati fil uqad, wato kuma daga sharrin masu busa a cikin kusoshi, wato masu sihiri. Wato a Suratul Yunus a sura ta aya ta 77, a kuma Allah ya ce qala Musa ataqulu lil haqqi lamma ja'ahum asihiru hadha wala yuflihu sahirun. Wato Musa ya ce kuna cewa da gaskiya lokacin da ta zo muku, shin wannan sihiri ne? Wannan sihiri ne, alhali kuwa masu sihiri ba sa yin nasara. Idan kuma muka duba a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ashtani bu saba'a mubi'ati, wato ka nisanci manyan zunubai guda bakwai masu halaka. Ya ce shirka da Allah na ɗaya, na biyu sihiri, na uku kisan kai ba da gaskiya ba, na huɗu cin riba na riba, na biyar cin dukiyar maraya, na shida gudu daga fagen yaƙi, na bakwai zargin mata masu kamun kai. Idan kuma muka dawo muka duba Suratul Araf sura ta 7 aya ta 117 zuwa ta 118, Allah yake cewa fa'ala amsa asahu fa iza hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'maluna. Wato sai Musa ya jefa sandarsa, nan take ta haɗiye abin da suka ƙirƙira. Gaskiya ta tabbata kuma abin da suka aikata ya zama ɓatacce. Wannan aya ta nuna cewa sihiri ƙarya ce, ba ta da tushe, kuma gaskiya take rinjayar ƙarya. Idan kuma muka duba a cikin Suratul Yunusa aya ta sura ta 10 aya ta 81 zuwa ta 82, Allah yake cewa falamma alqaw qala Musa ma ji'tu bihi sihru inna Allaha sayabtiluhu inna Allaha la yuslihu amala mufsidina wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalmatihi walau kariha al-mujrimun. Wato a fassara da suka jefa Musa, wato da suka jefa sanda, suka jefa ma Musa sihirinsu, Musa ya ce abin da kuka zo da shi sihiri ne, lallai Allah zai rushe shi, lallai Allah baya gyara aikin masu fasali. Kuma Allah zai tabbatar da gaskiya da kalmominsa, ko da kuwa masu laifi Sun ƙi. Wato a nan Allah ya tabbatar da cewa sihiri aiki ne na fasadi, kuma ba zai taɓa yin nasara ba. Ko da ko kaga ka yi sihirinka ka cutar da wani, ko ka la'anta wani, ko ka samu wani abu, to idan dai baka tuba ba, to baka da wani rabo a lahira. Sannan hakika ma idan ka cutar da wani, to kaga an samu matsala kenan. Domin idan ka cutar da wani, to akwai matsala kenan. Masu waɗanda ake kawo musu kuɗi su mallake miji ko su mallake mata da sauransu, duk da dai cewa mu mun ba da irin wa'innan sirrika, to amma da sharuɗa muka ba da su. Sannan kuma yanzu ma binciken da muka yi, to wannan abubuwan gaba ɗaya ma a wannan zamanin ba su halasta ba, kawai ma a ba su kwata-kwata. To amma kuma idan muka duba a yanayin zamanin da muke ciki, wato sihiri don neman kuɗi, sihiri don neman abin duniya ko neman shahara, to wannan zai iya zama mana laluri a wannan duniya namu. Domin duk da cewa mun kawo matsalolin abu, sannan kuma mun kawo a hukunce-hukuncen abin, to amma babban hatsari shine idan aka ce an daina, wato ba za a yi ba kwata-kwata. Menene zai jawo? Wasu suna iya akan kuɗi suna iya yin duk abin da za su, wasu akan dai abin duniya za su iya yin duk abin da aka ce. To wannan yasa dole mu ɗauki laluri a ga masu neman sihiri don kuɗi. Za su iya yi sihirin ba tare da an cutar da wani ba, ma'ana dai kamar sihiri na tasarifi da muke kawowa, wasu ba sihiri ba ne, amma dai gaba ɗaya ta allaka da cewa sihiri ne. To amma dai darasinmu na gaba zai bambance mana. To amma kuma a wasu sihiri da ake kawowa, kamar yadda 'yan uwa malamai suke kawowa, amfani da jini da sauransu, to wannan ba ƙaramar hasara ba ce, kuma a guje ta sosai. To amma yin amfani da wasu 'yan turaruka da dai sauransu, to wannan shi ma sihiri ne, to amma bai kai wancan laifi ba. To amma idan kuma babu wannan hanya na sihirin ƙarama, to za a iya shiga hanyar tsafi ta waɗanda ba musulmai ba, wato kamar ritual gender, kamar kisan kai don tsafi da zai sauransu, da haddasa a rigima a ƙasa, kamar malamai da suke sawa a je a kabarbaru a tono da dai sauransu, to duk za su iya faruwa. To saboda haka muka ɗan yanke wannan hanya, ko hanyar ba wai ta zama musulunci ba ne, kuma ba a ce ba laifi ba ne. To amma idan ya zama dole ba za ka iya hankuri ba, domin ɗan adam ajizi ne, idan ya zama dole sai ka yi, to ba da damuwa sai a yi, idan dai bai zamo an cutar da wani ba, sannan kuma bai zamo shirka wadda za ta fitar da mutum a cikin addini ba, to sai a yi. Idan kuma aka yi, sai a nemi gafara ga Allah. Amma ga bukatun banza, kamar mallakan mace, kamar a zuwa a yi ma wani sihiri ya laka ko kasuwanci shi ya lalace, to dukkanin wanda ke koyar da wannan abubuwan ya daina, sannan kuma mai yi ma ya bari, domin idan ya ci gaba da yi, to ba shi da wani rabo a lahira. Saboda haka insha Allah ta'ala a nan da muka zo ƙarshen wannan bayani cewa ga dukkanin malamai su dawo ga gaskiya, su daina sihiri, su daina tsafi, domin wannan tsafi ne, kuma ba wanda ya isa ya iya zuwa da wata hujja cewa wannan ba tsafi ba ne. Na sani, ka sani, sannan wayanda suke mabiyan mu ba su sani ba. Saboda haka shi yasa muka fitar da wannan, kada wani ya ɗauka cewa a'a, mun fita ta wannan hanya ne mun canza aƙida, ko mun an ba mu wasu kuɗi ne, ko dai mun dai da wani shiri muka zo. A'a, ba wani shiri, kawai gaskiya ne kawai aka fitar. Sannan kuma idan kuka duba, ko da masu wa'azin sihiri suna su zagi ne kawai suke, ba gaskiya ne suke kawo ba. Domin idan an ce a kawo gaskiya, to za a kawo hujjoji ne, sannan da bin wanda ake son ya gane gaskiya a hankali, ana bin shi, ana tawan shi a hankali don ya gane gaskiya. To amma wannan dai mun kawo ne domin a gane gaskiya, sannan kuma masu aikata wannan sihiri su daina. Ko da kuma ya zama dole sun yi, to su nemi gafara ga Allah. Sannan ma wanda ya taɓa yi, shi ma ya nemi gafara ga Allah, domin wannan aikin shidanu ne, shidanu shidan kenan. Akwai masu neman taimako daga shidanu ta hanyar cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wanda ko kai aka yi ma wannan ba za ka ji daɗi ba, aka ma ɗan uwanka ba za ka ji daɗi ba. Ga masu luwaɗi da dai sauransu, to wannan duk hanyar shidanu ne. Saboda haka sai a kiyaye, kada ka yadda wani ya Sa ka wani aiki ko a tuno kabari ko a ji a birnin laya a cikin kabari da zai sauransu, wai ganin cewa za ka samu wani abu. Kada ka yarda da wannan, domin wannan ba karama hasara ba ne. Nan za mu dakata insha Allah ta'ala, sai kun ji mu ɗauke da wani darasi. Kamar yadda dai muka yi bayani, insha Allah a dai kan a ɓangaren neman duniya za mu ci gaba da kawowa. To amma dai a sani ko wannan hanyar ba ta inganta ba a musulunci. To amma ya za a yi? Dole a yi hankuri. To saboda haka insha Allah ta'ala, Allah ya fi muna, sannan kuma ya sa mu gane gaskiya mu bita, ya sa mu gane ƙarya mu guje ta. Wa ma tawfaq illa billah. Insha Allah ta'ala anan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma assalam.